Assalamu alaikum. Akwai wata fatawa daga cikin Twitter a ƙarƙashin Kitabu wa Sunna, inda wani malami ya karanta mana Fatihatul Kitab kamar yadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya karanta. To, ‘yan uwana musulmi, kamar yadda nake ce maku, ku bi sannu da ilimin nan. Ilimin nan kai nema kai kuskure akan kai, tambayar da Allah subhanahu wata'ala zai maka, ina falalar da ya maka ka yi amfani da ita, ku guje ma wannan wulakanci na ranar tashin kiyama ga wanda bai yi aiki ba akan biyayyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na yadda duk kuskure na akan wannan hujjar da ke yin ta, Allah zai man tambaya, ba wani malami kusa da ni, kuma ba shakka ba zan ce Allah bai mani falala ba. Don saboda haka ban ce ɗaya muke da ku ba. To kowa dai ya tashi ya nemi aljanna ta amfani da wato rigar da ke rufe ɗan dabino. In wannan ita ce falalarka daga Allah, to kai amfani da ita ka fahimci suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ku ƙyale mu, mun yi sama. To gaskiya abin da ya ce ba gaskiya ne ba, kuma da yawan ku ba ku karanta basmala akan aya guda bakwai tare da ta bakon basmala ba ku yi, don saboda mi ba san dalili ba. Amma mu da Allah subhanahu wata'ala ba zai mana sauƙi ba a wajen tambaya, mun san cewa wannan abu ya faru ne na cewa basmala ba fatiha ce ba tsakanin Abdullahi ibn Abbas da mutanen Kufa, kuma kowa ya san yadda Kufa take a addinin Musulunci. Bayan Allah ne masu neman ilimi, amma ba su iya Larabci ba. Kuma ina tsammani babu inda sahabbai suka taru wanda ya huce Kufa. Kuma ina tsammani inda aka fara aika sahabbai ita ce Kufa. Bai tsammani Basara ne ba, don Basara Larabawa ne. To wannan in za ku karanta tafsirin ɗin Azamakhshari, ya ba da cikakken bayani. To kamar yadda na ce, idan kuna so ku yi gardama, to ku tsaya ga wannan hanya wadda suka bayyana mana. Idan akwai ihtilafi, rashin fahimta ko kuma bambancin ruwaya, to ka binciki sahabban, shin wane ne ya fi kusanta da sahabbanci? To sai ka ga amfani da wannan hujjai. Eh, don saboda sahabi kaza shi ya ce kaza. To in wani musulmi, idan Abdullahi ibn Abbas ya ce abu, Abu Huraira ya ce, Abdullahi Ibn Umar ya ce, to don Allah shin kai me ya rage gare ka? Don saboda waɗannan bayan Allah sun rawaito sun ce basmala aya ce a Fatihul Kitab. To me ya rage gare ka idan Allah ya tambaye ka kace a'a, ai Abu Huraira, Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas su ne bi su aka ce sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yana yi. Shin in ka ce Abu Huraira ai bai shiga musulunci ba da wuri, shin Abdullahi Ibn Umar fa?
Abdullahi ibn Abbas ba. Ya fa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To ni ina ba ku tsoron ku san abin da za ku yi. Ni ba ce ku bi ni ba, ba ruwana da ku. Kuma abin tsoro shine an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda bai karanta Fatihatul Kitab ba a sallah, sallar shi bata yi ba. To don Allah don Annabi, in dai kuna da hankali ba ya kamata ku saurara. Ku saurara mawa wanda yake cewa ku yi karatu, ba wanda zai ce ba shi ya sani. A'a, wanda yake cewa ku yi karatu, ku gyara shi, ku gyara kanku, na tsammani ya fi hankali. To tambaya kuma ta ƙarshe shine, shin ni na karanta in ce akwai wani Hussein ibn Ju'ufiyi shine ya ce Fatihatul Kitab aya 6 ce banda basmala. Shin shi wane ne wannan? Ku je ku san ko wane ne shi, don saboda ku shiga aljanna. Idan bai kamata a ji shi ba, to ku yadda shi. Idan kuma ya kamata a ji shi, to sai ku ɗauki kenan abin da ya ce ku yadda su abin da sahabbai da ƙwarai suka ce. To shine wannan zan ba ku shawara, 'yan uwana musulmi, ku bi sannu. Malaman nan ba su san komi ba, sai dai kurun dai hargowa da son tada hankali, wato zaune tsaye. Assalamu alaikum.